Shine abin da su Asadus Sunnah suke yi munafunci ne, ba sulhu ba ne. Ƙa'ida ta ilimi, idan Asadus Sunnah malami ne a addini, mu kuma ƙwararru ne, malamai ne mu ma a fanninmu. Idan kuma masana tsaro na duk duniya za a tattaro, za su zo mu gaya musu abin da muka sani na ilimi wanda ya kamata a yi amfani da shi a ilimi na tsaro da kuma muhalli na shari'ar musulunci. Domin mu muna da martaba guda biyu, kamar yadda kuka bayyana cewar Asadus Sunnah malami ne, ya san wane ne Yahuza, ya kuma san inda Yahuza ya fara da inda Yahuza ya kwana. Kuma na faɗa jiya, yau ma na faɗa, yau ma zan maimaita, shekaran jiya ma na faɗa. Ni aboki ne, ɗan uwa ne, amini ne ga Asadus Sunnah. Kuma abin da nake faɗa a yanzu da baya nan, kuma na san yana jina, kuma ko ido da ido ya san abin da nake faɗa a bayan idon ko duk ɗan da mace ta haifa, shi nake faɗa ido da ido ga ɗan da mace ta haifa. Ban taɓa shakka ba, bana yin magana kuma don na ƙyamaci wani, a'a, ina yin magana ne akan muhallin me ya kamata a yi. Bana ƙyamatar kowa. Na kuma fi kowa son a daina zubar da jini, a daina kama mutane. Na faɗa, na maimaita, kuma kullum sama da shekara 23 da suka wuce abin da nake magana a kai kenan. Ya za a yi a samar da zaman lafiya a cikin al'umma? Ko za a yi amfani da dabaran zubar da jini, ko za a yi amfani da dabaran sulhu, duk hanyar kinetic ko non kinetic approach da za a yi amfani da shi, a yi abin da ya kamata. Amma ɗan uwana Asadus Sunnah da duk wanda yake goyon bayan abin da yake yi akan wannan tsarin da ake tafiya, munafunci ne, ba hanyar sulhu aka ɗauka ba. Kuma wallahi ba za ta fidda mu da ɗa mai ido ba. Yake magana Birnin Gwari da duk inda aka yi sulhu, ya je ya tambaya cewar inda aka zo da aka zo sulhun Birnin Gwari, gyare-gyaren da ya kamata a yi, sarkin Birnin Gwari da wakilansu sun, akwai wakilai da suka yi mun magana, akwai shawarwari da na ba da, kuma shi a watakila a cikin tattaunawar akwai 'yan fadar Birnin Gwari da malaman Birnin Gwari da su Fulanin yankin Birnin Gwari da ma duk wanda abin ya shafa. Na ba da gudunmawa sosan gaske, ba wai ina faɗa saboda ina son ka sani ko ku sani ko dan a sani ba, a'a, inda suka yi kuskure akwai takarda da na rubuta wa mai girma gwamna na jihar Kaduna, kuma alhamdulillahi sun ji daɗin wannan takardar, kuma sun ji daɗin shawarwarin da aka ba su. Da haka duk inda ake magana, ba mu ce kada a yi sulhu ba, ba mu ce sulhu ba alkhairi ba ne. Alƙur'ani ne ya faɗa, Allah ya ce wa sulhu khair. Kuma na faɗa a duk ranakun da nake magana cewa duk faɗin duniya ba inda ba a taɓa yin sulhu da wanda yake aikata laifi da wanda ake aikatawa laifi ba. A tarihin jahiliya an yi, a zamanin musulunci an yi, a tsarin zamantakewa na mabiya addinai mabambanta a duniya duka an yi wannan. Ba ma cewa ba ma son sulhu, da Allah ku kula. Da ni da shi Bulama, a maganganun shi da yawa, na saurari maganganun shi da dama. Muna iya yin, na faɗa cewar in na yi kuskure, in ka zo da abin da ya fi nawa, zan ajiye nawa in karɓi naka. In ka yi kuskure, in adalci kake so, in ka zo da abin da ba daidai ba, in na zo da nawa wanda ya fi naka, ka ajiye ka karɓi nawa. Wannan shine maslaha, wannan shine ilimi, wannan shine yin abin da ya kamata. Kuma ba wai in ka magance, duk wanda yake yaudarar kanshi da cewar wai in ka magance ka sulhunta da Turji, ko ka sulhunta da masu aikata waɗanda riƙe da makamai a Zamfara, ka magance Naija, ka magance Katsina, ka magance ina, wallahi wallahi wannan ba gaskiya ba ne. Wannan matsalar, idan so kuke in gaya muku inda ta fara, inda ba a yin ta yanzu a nan ta fara. Domin ta fara daga tsakanin Rijau ne da Shanga da Yawuri da Aleru da Maiyama, tsakanin jihar Kebbi da jihar Zamfara da jihar Sokoto, yankin Shagari. Shekara ta 2021, Inspector General Suleiman Abba yana nan raye. Lokacin yana Deputy Commissioner, Allah ya ji kan Ibrahim Gini, lokacin yana Commissioner of Police a jihar Kebbi. Suna fara bawa takarda. Lokacin kwamishinan jihar Sokoto na 'yan sanda na shekara ta 2001, na ba su takarda rubutacciya a je hukumomin 'yan sanda, in ba su lalata kayansu ba, su koma su duba takardun da Yahuza Getso ya rubuta ya ba su a waɗannan lokutan na lissafin mutane 41 waɗanda.
Gurare 41 tsakanin jihar Neja da jihar Sokoto da jihar Zamfara, inda ake talla da kuma yawo da makamin AK-47. Yau abu takwas za a yi wanda zan rufe su da guda ɗaya na tara.
Ok.
Na farko, a kawo wanda yake laifi. Na biyu, a kawo waɗanda ake wa laifi ko wakilan waɗanda ake wa laifi. Na uku, a samar da sharaɗai, a samar da rana da sharaɗi da guraren da za a zauna mabambanta, tunda masu aikata laifin group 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 ne. Saboda haka a samu yadda za a yi ittisali zuwa gare su, kamar yadda nake ta faɗa cewar an san su, an san su waye, an san inda suke. Na huɗu, a samar da takarda mai bayanai guda shida. Bayani na farko, serial number. Bayani na biyu, sunaye. Bayani na uku, wato kwanan wata a sama da kuma dalilin takardar a saman takardar. Bayani na huɗu, lambar waya. Bayani na biyar, adireshin duk wanda ya zauna a gurin. Bayani na shida, sa hannu na wanda yake a wannan akan sunan shi akan layi. Ita ce abin da ake cewa signing sheet. Abu na biyar shine a tattaro wanda yake laifi ya amsa, ya amince cewar abin da yake hannun shi na makami da yake amfani da shi, ya faɗi abubuwa guda biyar a kan shi. Na farko, daga gurin wa yake samu? Na biyu, wa yake in ya ƙare na gurin shi, wa yake ƙaro mishi? Na uku, albarushin da ake amfani da shi, a ina yake samo shi? Na huɗu, a ina yake ajiye shi? Na biyar, in ya ƙare, wane ne yake ƙaro mishi? Sannan abu na shida a wancan lissafin da nake yi na guda takwas, ya faɗi wa yake kawo mai magani in ba shi da lafiya, tunda ba matacce ba ne, rayayye ne. Akan abubuwan da ake gyarawa na al'umma na unguwa da ya shafi. Hafsatu, ki haƙuri, zan kira ki, ina program. A tabbatar da cewar wa ke kawo mai abinci, ruwan sha, kayan masarufi na rayuwa, wa yake mai wanki da guga, wa yake duk abin da yake, saboda tsaftar da baka tunani waɗanda suke riƙe da makaman nan suna cikinta. Abin duk da baka tunanin kana iya ci, wallahi suna ci. Kuma ni na san ba daga sama yake zuwa ba, kuma ba haƙo shi ake a ƙasa ba, kuma ba jikin saniya ake cira ake sawa a ciro shi ba, kuma ba kashin shanu ba ne, kuma ba fitsarin sanuwa ba ne. Da haka dole sai ya bayyana waɗanda suke wannan, wanda a cikinmu suke, a cikin al'umma. Sannan abu na shida, na bakwai, ya zama akwai kasancewar jami'an tsaro da wakilan gwamnatin jiha da kuma wakilan gwamnatin tarayya, waɗanda za su saurari duk abin da yake faruwa, waɗanda su Allah ya damƙa wa amanar kula da rayuwar al'umma na gudanarwa na mulki. Sannan abu na bakwai, a tabbatar da cewar a ciki akwai sakatare na wannan zama, kuma akwai shugaba, kuma sakatare ya yi aikin shi ta hanyar zaƙulo bayanan abubuwan da aka tattauna da kuma abubuwan da aka yi yarjejeniya aka tsayu a kansu. Aka ce an amince a yi kaza, a yi kaza, za a yi kaza, wanda bai yi kaza ba za a yi mai kaza, wanda ya kaza za a yi mai kaza. Su masu riƙe da makamai da za a karɓe makamai a hannunsu, a yadda cewar za a yi musu kaza, ‘ya'yansu za a kai su makaranta, za a samo musu, za a cire burtali inda duk aka yi munafunci aka cinye gonakai, labuka da burtalai, za a fitar a dawo da su. Waɗanda za a gano wane dillali ake kai wa shanu a Lagos ko Aba ko a Getso ko a Mai Aduwa ko a Mai Gatar, duk kasuwannin da ake tara shanun da ake sacewa. Dole ne a binciko dillalan da ake kaiwa waɗannan shanun, kuma dukkanin wanda aka samu da waɗannan laifukan a shirya cewar za a gabatar da su gaban kuliya ta sabo, kuma a hukunta su hukunci na gaskiya na adalci daidai da irin laifukan da suka aikata, kuma daidai da tanajin zamantakewa ta ƙasa, tunda constitution muke bi a Najeriya is a secular system. In kuma da addini ne, in musulmi ne, a duba mai shari'ar musulunci ta ce a yi, a kai shi kotun shari'ar musulunci a mai hukunci. In kirista ne, shi ma a mai haka. Sannan kuma gonakin mutane waɗanda aka kowa ya ciwo labi ko ciwo kaza, ya koma inda yake. Jami'an tsaro su daina zaluntar wanda ake, ya zama akwai adalci na gudanarwa a waɗannan yankunan, dagatai da hakimai da masu unguwanni.
Da sauran mutane wanda duk aka samu yana da ruwa da tsaki a cikin wannan gudunmuwar, kamar yadda muka sha faɗa shekara da shekaru cewar akwai hannun dagatai, akwai hannun hakimai, akwai hannun masu unguwanni, akwai hannun 'yan siyasa, wanda kuma duk waɗannan a jami'an tsaro sun kama an tabbatar. To duk wanda aka samu yana da ruwa da tsaki, a rattaba sunan shi kuma a sa shi cikin waɗanda kuliya manta sabo zai amfani da dokar ƙasa ko kuma dokar shari'a ƙarƙashin kotun musulunci a yi mai hukunci. Saboda haka su kuma waɗannan da aka karɓe wa makamai, dole a samar musu da kariyar da ta kamata, a dawo a tabbatar da cewar sun ci gaba da rayuwa a cikin al'umma. Kuma duk wanda ya aibata su ko ya yi musu abin da ba daidai ba, shi ma a ɗauki hukuncin da ya kamata a kan shi, domin wannan shine zai ba da muhalli na adalci. Sannan abu na ƙarshe na, sorry, ba na ƙarshe ba, na takwas, shine a tabbatar da cewar an ɗora ƙwarya a gurbinta. Abin da za a kai wa alƙalai su yi, a ce alƙalai ku yi, 'yan sanda ga abin da za ku yi, SS ga abin da za ku yi, immigration ga abin da za ku yi. Kowanne daga cikin jami'an tsaro da suka taru a wannan gurin da mahukunta, dagaci ga abin da zai mai unguwa, ma'ana sharing responsibility na a tabbatar da cewar an yi amfani da abubuwan da aka yi. Abu na tara, wanda shine na ƙarshe, shine a sanya cewar daga yau zuwa wata ɗaya, daga yau zuwa wata 3, daga yau zuwa shekara ɗaya za a gudanar da waɗannan abubuwan. A amince kowanne inda duk za a zauna ya zama an yi wannan. Ban ce sai a zauna kawai da Bello Turji ba, a'a, ai akwai waɗanda tsakanin Bello Turji, inda Bello Turji yake, da ƙasa da kilomita 11, in an bar su an karɓe makaman Bello Turji, wallahi ba zai awa 24 ba, a cikin yan uwan shi akwai wanda za su kashe shi. Shi ma wancan akwai. Saboda haka ko ina da aka sani, in dai har ana iya zuwa gurin Bello Turji, to dole ko gurin kowa ma za a iya zuwa. Ba inda ba sani ba, ba inda ba mu sani ba, ba inda duk waɗannan da na ambata ba su sani ba. Na ce ina ƙalubalantar duk wani DPO da duk wani jami'in tsaro na SS ko immigration ko custom da yake aiki a ɗaya daga cikin jihohi ko ƙananan hukumomin da ake aikata waɗannan laifukan, ya ce bai san abubuwa guda biyar ba. Na farko, bai san masu aikata laifi ba. Na biyu, bai san inda ake aikata laifi ba. Na uku, bai san inda masu aikata laifi suke ba. Na huɗu, ya yi aikin shi bisa adalci da amana ba da sanin shi duk da shi yake samun makamai suna shiga gurin waɗancan da sauran kayan abinci ba. Sannan na biyar, ya ce bai san yadda ake yi waɗannan kayayyakin masarufi wanda in ba su ba za a yi rayuwa ba, wanda zamanin gwamna Matawalle, wanda shine minista yanzu, ya yi amfani da wannan damar na dakatar da network, ya dakatar da sai da abinci a waɗansu kasuwanni, ya dakatar da kaza, ya dakatar da kaza, kuma kowa ya ga tasirin waɗannan abubuwan. Saboda haka in za mu yi waɗannan, sai abu na ƙarshe, waɗannan su ne guda takwas. Sai abu na ƙarshe, mu cire APCantar da maganar sulhu da maganar tsaro a jihar Zamfara da jihohin da ake da matsalar. Mu cire PDPantar da maganar tsaro da maganar sulhu da ake a waɗannan guraren. In ba wannan aka yi ba, wallahi duk abin da aka yi, wallahi akwai kinibibi, akwai tsegumi, akwai gunzugulu, akwai munafunci, akwai makirci, akwai ƙarya, akwai yaudara. Kuma duk wanda ya ce wai ya tafi gurin Bello Turji, wai shi ya je ba sa shi aka yi ba, ko kuma ni ban san su waye suka sa shi ba, na ce ƙarya yake. Ni ina da hujja. Yanda nake da hujja, mu sa lokacin da zai zo ido da ido, ya kalle ni in kalle shi, in gaya mai hujjata, ya gaya min tashi, ya ƙaryata cewar ba sa shi aka yi ba. Ko kuma ya aka yi aka ce jan gwamnatin tarayya, dokar ƙasar Najeriya mai ta tanaji idan ana so al'umma jihar Zamfara, ai su suka zaɓi gwamnan jihar Zamfara. Ko ya ne ne da haka gwamnatin tarayya idan tana son ta yi wani abu a jihar Zamfara, dole sai ta nemi haɗin kai da yi tare da gwamnan jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara abubuwa na tsaro yana da iyaka, dole akwai abubuwan da in zai yi shi ma dole sai ya nemi haɗin kan gwamnatin tarayya. Saboda haka babu wanda zai iya yin wani abu ya nasara tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha shi kaɗai. Dole ne sai an samu haɗin kansu. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai mun yadda, na yadda, kun yadda, kowa ya yadda cewar gwamnatin tarayya ta yadda, gwamnatin jiha ta yadda, za su haɗa kai su zo su cire bambance-bambancen tsaki da ke tsakaninsu. Akwai wani malami da ba zan gaya muku ko wane ne ba, babu ma wanda ya san shi. An san shi amma ba ma ya son ma a shiga. Na rantse muku, kullum lokuta da yawa akwai sanda muka kai kusan Kwana 40, ɗan jihar Zamfara ne. Mun kai kusan kwana 40 tsakanin ofishin Matawalle da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara, da ofishin Nigerian abin nan Chief of Army Staff, da ofishin Chief of Defense Staff, da ofishin gwamnan jihar Zamfara, da masaukin gwamnan jihar Zamfara a birnin tarayya Abuja, da masaukin gwamnan jihar Zamfara a birnin a Kaduna, da kuma zama da aka yi a cikin Katsina da waɗansu gwamnoni guda uku a ɓoye. Wannan malamin ya jagoranci wannan abun. Aka yi wannan zaman akan yadda za a samar da goge tabbacin cewar ba za a samu maslaha ba sai an samu waccan fahimtar tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Gwamnatin jiha ita kaɗai, gwamnatin jihar Zamfara, wallahi ba za ta iya magance matsalar tsaro ba. Gwamnatin tarayya ita kaɗai wallahi ba za ta iya magance gwamnatin matsalar tsaro ba matuƙar babu haɗin kai da gwamnatin tarayya. Wannan malamin ba wanda ya san ma abin da yake, kuma yana nan yana yi ba dare babu rana. Kuma duk maganganun da kuka ji ina ta magana cewar ina magana da waye, ina magana da waye, shi ya tsaya ake, kuma ɗan jihar Zamfara ne. Babu ma mai magana shi, saboda ya ce baya son kowa ya san abin da yake. Allah ya taimake ni har na gama magana ban faɗi sunan shi ba, dan kada ma in yi kuskure, tunda ya rantse ni, ya rantsar da ni, mun dafa Alƙur'ani, mun riƙe Alƙur'ani ni da shi akan abin da za mu yi ne dan Allah. Shi baya son kowa ya san abin da yake. Amma wannan abin da nake muku magana, tun Matawalle yana gwamna muka fara shi ake yi, kuma har ya zuwa yanzu shi zamanin gwamna Lawal Dare, idan yana jina ya san abin da wannan malamin yake yi. Idan shugabannin hukumomin tsaro suna jina sun san abin da wannan malamin yake yi. Idan su shugabannin 'yan ta'addan masu riƙe da makamai a daji suna jina sun san me muke yi da wannan malamin na kai komo tun zamanin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Kuma wallahi wannan malamin bai taɓa yin ƙasa a gwiwa ya daina ko ya bar abin da yake yi ba. Har yau ɗin nan da asuba ya kira ni akan wata magana da suka yi da wani ɗan ta'adda wanda ya ce zai ajiye makami, yana son a taimaka mishi da yadda za a samar da kariya ga rayuwar shi. So ire-iren waɗannan abubuwan masu yin su fa suna nan da yawa, amma wannan tsarin da aka ɗauko har yanzu shine matsayina, kinibibi ne kuma akwai munafunci a ciki.
Jama'a, abin da nake so ku fahimta, ita magana ta adalci ya kamata a yi ta. Duk lokacin da wata matsala ta taso, kowa yana da fahimtarsa da tunaninsa akan yadda za a kawo ƙarshen ta ne. Kuma ta iya yiwuwa fahimta ta daidai ce, ta iya yiwuwa fahimtar ka ce daidai. Amma dai duka duk wanda ya wani yunƙuri na kawo zaman lafiya a yankin da yake, to muna masa addu'a Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Mutanen da suke cewa kar a yi sulhu suna da nasu fahimtar da lissafin su akan cewa ga yadda ya kamata a kawo sulhun, a kawo ƙarshen wannan matsalar, shine kar a yi sulhu da 'yan bindigan nan, a yaƙe su. Wasu kuma suke ganin cewa kawai a bi hanyar sulhu, domin wannan matsalar ta ɗauki tsawon shekaru ana ta abu ɗaya, shekara 13 kenan. Tabbas da yaƙin nan da gaske ne za a yi shi, ai ana ganin da tuni an yi an gama ma ya ƙare gabaki ɗaya. Mun ga yadda matsalar Boko Haram ta fara kamar wasa, shekaru 16 gashi nan ta ƙi ƙarewa. To haka ma waɗanda suke ganin cewa a yi sulhu, irin wannan abin suka fara kallo a wannan matsalar ta garkuwa da mutane, da kaɗan da kaɗan ana maganar garkuwa da mutane, gashi yanzu ana so ta zama faɗan ƙabilanci, a koma kisa tsakanin Hausawa da Fulani. Duba da ire-iren waɗannan abubuwan, ga conspiracy na mutanen da suke wajen ƙasashenmu masu zuwa su haƙi ma'adanai, abubuwa sun cakuɗe, an bar mu a baya. A shekara 8 ana mulki, in ka kalli yankin arewa ba za ka taɓa iya nuna wani abu ƙwaya ɗaya ba ka ce gashi nan gwamnati ce ta yi shi domin mu amfana da shi. Me yasa? Matsalar rashin tsaro. Kullum kuɗin da ake cirewa ana cewa ne za a magance matsalar tsaro da su, har yau matsalar tsaro ta ƙi ƙarewa. Idan wasu ne suke zaluntar mu saboda suna cin riba abin da yake faruwa suka ƙi bari wannan abin ya ƙare, to me yasa mu al'ummar da muke cikin wannan wahalar ba za mu yi zurfin tunani, mu yi hangen nesa, mu gano wace hanya za mu bi mu tsame kanmu daga wannan fitinar da aka jefa mu a cikinta ba? Mu imu imu kenan. Shi yasa wasu malaman duba da irin wannan suka ga cewa to gaskiya magana shine a bi hanyar sulhun nan. Irin su Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya daɗe a karatuttukan shi, wanda bai san shi ba ne bai bibiyar karatuttukan shi bai san wannan ba. Sama da shekara 3 a mambarin shi kullum ya hau kiran da yake yi, a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu. Wannan kiraye-kiraye da yake yi ne yasa gwamnatin jihar Kaduna, bayan ta Malam Nasir El-Rufa'i ta sauka, wacce ita dama ta ce ba sulhu, kuma mun ga rashin sulhun me ya haifar a jihar Kaduna, abubuwan ƙazanta suka ƙara yi. Da gwamnatin Malam Uba Sani ta zo, ta kira Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan kiraye-kirayen da yake yi, aka ce bari a gwada a gani ko Allah zai sa a dace. Aka naɗa kwamiti ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna, aka rinƙa shiga ƙauyaku su Giwa, su Birnin Gwari, ana ta faɗi tashi, ana ta ƙoƙari.
Har Ubangiji Allah ya sa wannan kwamiti ya yi nasara. Aka samu zaman lafiya a waɗannan yankuna. Kasuwannin da suka yi shekara 7, shekara 10, waɗanda kasuwanni ne manya-manya da ake harkar hatsi, ake harkar dabbobi, an rufe su. Noma ya ɗauke. Idan za ka bi hanyar Birnin Gwari sai an tsaya an yi kwamba da jami'an tsaro sannan a tafi Birnin Gwari. Yau sai gashi ta hanyar Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah an yi nasara, wannan hanyar za ka zo ka wuce ta lami lafiya. Wannan kasuwannin da aka yi shekara 10 ba a kasuwanci a cikinsa an buɗe su ana kasuwanci. Wannan abu ya faranta ma al'umma rai. Akwai bidiyoyi da nake da su yanzu haka na ciyaman ɗin Birnin Gwari da sarkin Birnin Gwari. Idan na samu dama zan saka muku ku saurari irin yabo da jinjina da suka yi ga ƙoƙarin nan da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi. Bayan ya yi wannan abu ya yi nasara, shine a cikin kwamiti ɗin nan, ai in za a yi matsala ta tsaro ba dole za a ce wai tunda abu ne da ya shafi ta'addanci ba za a ce kawai gwamnati ce, gwamnatin jihar ku bace kaɗai take da sai ko take da sa ido akan abubuwan da kuke ƙullawa ba, domin abu ne da ya shafi ƙasa. Akwai manya-manyan mutane a cikin wannan kwamiti ɗin waɗanda kamar magana yadda ake ta sako maganar Sanata Shehu Buba, kowa ya san matsayin shi a fadar shugaban ƙasa a game da harkar tsaro. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da masaniya akan wannan kwamiti na jihar Kaduna da abubuwan da ake ƙullawa. Sannan kuma wannan taro da ake yi a jihar Kaduna shi ma the same under wannan kwamiti ne, wanda bayan nasarar da wannan kwamiti ya samu aka ce to tun da an yi nasara a jihar Kaduna, wace jiha ce next da take fama da wannan matsala ta rashin tsaro da ta addabi al'umma? Aka ce a matsa irin su jihar Zamfara a gwada a gani ko Allah zai sa a dace. Na farko wannan shine dalilin da ya sa wannan kwamiti ya yi tunanin cewa ya faɗaɗa wannan magana ta sulhu zuwa Zamfara, in aka yi nasara a faɗaɗa zuwa Katsina, wanda kowa ya gani in kana bibiyar labarai ko a BBC jiya, gwamnatin jihar Zamfara ba ta cikin masu goyon bayan sulhu, amma akwai yankuna da dama da suka ce su fa su ma sun gaji da yaƙin nan, sulhu za su yi. Kuma suna nan suna bin process na hanyar sulhu, sun yi sulhu, abubuwa suna ta daidaita, suna noma, suna abubuwan da suke yi. Nake magana akai shine za ka ga wasu suna cewa kar a yi sulhu, suna da shawarwarin da za su ba da ga hanyar da ya kamata a bi. Abu ne mai kyau, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku bi hanyoyin da za ku bi, ku bi saman da kuke da shi daga cikin 'yan siyasa, daga cikin masu riƙe da muƙaman gwamnati, ku je su tsaya muku, ku bi irin hanyoyin da kuke so ku bi domin a samu zaman lafiya. Idan yaƙin kuke so a yi, kun ce kuna da sama, kun san manyan jami'an tsaro, kun san masu riƙe da madafun iko, ku je su tsaya muku, ku faɗa musu, ku ba su shawarwari, ku ce ga hanyoyin da ya kamata a bi a murƙushe 'yan ta'addan nan gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi. Idan wannan abu ya tabbata, za mu ji daɗi, yankin ya zauna lafiya. Waɗanda suka ce a yi sulhu, su kuma yanzu ma sun tashi tsaye ne, ba labari suke ba da suke cewa ga yadda ya kamata a yi ba, a'a, a aikace suke yi yanzu. Sun shiga daji, za a iya kashe su, za su iya rayuwa, kuma suna nan suna ƙoƙari, sun ce a yi sulhu. Su hanyar sulhu suka ga ya dace su bi, kuma suna yi a yanzu a zahirce, ba labari na fatan baki ba, suna nan suna process suna yi, saboda su a mahangarsu da tunaninsu wannan hanyar ce za ta ɓullar da ɗa mai ido. Idan Allah ya ba su nasara, muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya biya su da gidan aljanna. Amma maganar ka zo ka rinka condemning ɗin movement ɗinsu da ƙoƙarinsu, kana ba da shawarwarinka, wanda shawarwarin nan naka ƙila baka jira ka ga su kuma wani irin mataki za su ɗauka a cikin hanyar da suka ɗauka ba. Yanzu wannan sulhun da ake cewa za a yi sulhu, ko kuma suke cewa an yi sulhu, ni babban abin da nake so al'umma su fahimta, sulhun nan fa bai riga ya tabbata ba. Process ake bi na sulhu. Idan ka kawo shawarwari ka ce ka ai sulhu a bar 'yan bindiga da makamansu, ka jira ka ga an yi sulhun za a bar su da makamansu. Idan ka ce kada a yafe musu laifukan su, wasu ya kamata a hukunta su, ka jira ai sulhun nan ka ga in aka kammala sulhun nan menene outcome ɗin sulhun, menene sharuɗa da dokoki da gwamnatin tarayya za ta sa, ya za a yi abubuwa yadda komai zai daidaita a wannan yankin. Ka jira ka gani. Na faɗa muku, mafi akasarin masu against ɗin wannan sulhun, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su da masaniya ko daidai da ƙwayar zarra akan yadda ake tafiyar da wannan sulhu da me ake so a cimmawa. Kawai suna zuwa ne su against, su ce an yi kaza bai dace ba, ko an yi kaza bai dace ba. Idan ma sulhun yayi, ya za a ce wanda ya kashe maka mahaifiya, wanda ya mamarka fyaɗe, an bar shi yana akan titi? Labaran da suke badawa kenan. The same ƙasar mu Najeriya da ɗan Boko Haramun zai zo ya sa maka bom a masallaci, ya sa maka a coci, ya ɗebe maka ƴaƴanka, ya je ya kai su daji, ya auren ma da wanda yake so, kuma aka zo aka yafe musu ma ake biyan su albashi. Ire-iren waɗannan mutanen ba su zo sun hau kan mambarin masallatansu ba da social media suna ta ihu suna an yafe ma 'yan Boko Haramun, 'yan ta'adda ne, sun yi terrorism, sun yi kaza. Amma why da aka zo kan wannan matsalar?
Ana so a yi sulhu tsakanin 'yan kidnapping da al'ummar gari, da tsakanin masu haɗa faɗan ƙabilanci da Hausawa, ake so a bi hanyoyi masu ɓullewa, suke ta cara, suke ta ƙara, suna ai bai kamata a yi kaza ba, idan aka yi kaza ga abin da zai kama, idan aka yi kaza ga abin da zai kama. Amma kuma su a nasu gefen fa, duk da wannan ilimin nasu da wannan fahimtar tasa, har yau babu wani abu da suka cimmawa da ƙoƙarin nasu da kiraye-kirayen da suke yi. Mu kuma waɗannan, abin da ya sa muka yadda da su, muka gasgata su, mun ga hanyar da suka ɗauka ta fara haifar mara ɗa mai ido. Mun ga sun je sun karɓo wasu mutane a hannun 'yan bindigar nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a yanzu haka ana nan ana ci gaba da process na ci gaba da wasu abubuwa da al'umma za su tabbatar da wannan hanyar da aka ɗauka mai ɓullewa ce. Kuma insha Allah ina muku bishara, a cikin wannan satin ko sati na gaba za ku ƙara jin labari mai daɗi mai girma game da wannan hanya da aka bi ta hanyar sulhu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Matsalar ka, maganar ka ce a yi yaƙi da 'yan ta'addar jihar Zamfara ba kwata-kwata ba abu ne wanda ke yiwuwa ba, saboda wannan matsala tana nan tana taƙici taƙi cinyewa shekara da shekaru. Tun zamanin ƙarshe-ƙarshen mulkin Mamuda abun ya fara bullowa, ba ɗauke shi da muhimmanci ba. Shehi ya zo, aka yi ce za a yi yaƙi, har ya zo ya ce duk wanda ya kashe ɓarawa za a ba da miliyan 1. Matawalle ya zo, babu kalan matakin da Matawalle bai ɗauka ba. Ya rufe network, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Dauda shi kuma Dauda da ya zo, ka duba ka cokan duk abubuwan da ka ga Matawalle na. Matawalle shi yana matsayin gwamna, hatta duk wanda ya san zai iya, yana da iko da zai iya zuwa ya gaya ma ɓarawo ya ce kaza, ya bi hanyoyi daban-daban, ya kulle network, ya hana sai da abinci, ya hana sai da mai. So yanzu mu al'ummar jihar Zamfara, maganar ma ka ce a yaƙi 'yan ta'adda, wai ka ce a shine mahita, kwata-kwata ba ma abun saurare ne gare mu ba. To magana ita kuma sulhu, magana ta wannan yaƙi dan ta'adda, kwata-kwata Zamfara yanzu ba mu da baka taɓa gaya mana mu yadda. Me yasa nace baka taɓa gaya mana mu yadda? Saboda mun gano gaba ɗaya.
Kawai a da wannan magana, yi maganar sulhu, ba mu yadda kawai, ba maganar yaƙi, ƙarya ne, yaudara
Shi maganar sulhu ita ce kawai mahita gare mu. Magana dalilin da yasa nace ita ce mahita gare mu, Shinkafi sun yi sulhu, sai da ya kai Shinkafi duk wannan abubuwan, hanyar da ta haɗa su da Isa da shuka da kasuwancin su da suke da hanyar Shinkafi, Gusau zuwa Shinkafi ta zama gaba ɗaya ta yi wata da watanni lafiya lau. Amma ni ban san hakikanin abun da ya faru ba, sai aka biyo ta ƙarƙashin baya aka tada sulhun, faɗan ya sake ke ballewa. In ka shiga yanzu kamar Nahuce, Nahuce barayi ba shiga garin Nahuce. Duk wani gari da yanzu jihar Zamfara zaka je ka samu cewa barayi ba shiga, zaka ga cewa su ne suka dubi maslahar kansu da uwayen ƙasa da al'ummar garin, suka je suka sami barayin, za a ba su su shigo su yi kasuwanci, su yi duk abin da suka buƙata na mu'amala ta yau da kullum, su kuma za su taɓa mutane ba. A ɓangaren gwamnati kuma, misali, shi gwamna da ya zo gaskiya bai san yadda abun yake ba. Ya ɗauki abun abu ne wanda in aka yi yaƙi ko aka yi jari cewa ɓangaren yaƙi zai yi. To amma ko matakan da gwamnati ta ɗauka a abun da ya bayyana, ba za mu ce gwamnati ta ɗauki wasu matakai da za a ce sun kai sun kawo ba. To abun da kuma ake magana na cewa ya kamata gwamnati, ko menene gwamna Dauda yake ji matsayin shi na shugabanmu wanda Allah ya bashi amanar mu, ya kamata ya sauko ƙasa ya saurari mutane. To gwamnatin ba ta kusa da mutane, kuma duk cikin gwamnatin Dauda babu wanda ka iya zuwa ya bugi ƙirji ya je ya ce mishi ga abin da ya kamata a yi ma al'umma. Babban abin da yasa zaka ga babban abin da yasa aka dakatar da shi a majalisa shine maganar tsaro. Duk wani dan majalisa, dukkan waɗannan 'yan majalisun jihar namu da gaba su aka dakatar da suna magana ne akan tsaro. Kuma duk gwamnatin Dauda babu mutum guda da zaka ga yana kira ko yana emphasizing ko zaka ga yana irin ba mutane haƙuri, sai dai kawai ɓangaren masu ba da sanarwa, ma irin ɓangaren harkar da ta shafi watsa labarai na gidan gwamnati, mai ba gwamnati shawara ta harkokin watsa labarai, da masu ba da press release ɓangaren Ministry of Information. To su ne kawai zaka ga an samu wannan. Su ma yanzu ne daga baya fa, yanzu ne daga baya in abu ya faru zaka sun fito sun ba mutane haƙuri, kuma suna nuna cewa gwamnati tana sane za ta ɗauki mataki, amma a bayyane babu matakin da ta ɗauka. Mu yanzu, ni yanzu misali zan iya ce maka na hi ganin girma da martaba su Sa'adu Sunna da su Asadu Sunna da suka shiga suka ɗauki mataki ta yadda al'umma za su sauƙi, tunda gwamnati bata saurari ba, gwamnati bata ba al'umma. Yanzu ko da ka shiga jihar Zamfara ko Facebook gare ka yanzu Zamfara, inda zaka dinga riƙe maganar tsaro ka ce ga gwamnati ta kasa, gwamnati bata yi kaza ba, kaga kana yi ne kana attacking din gwamnati ba da niyyar ka ɓata sunan gwamnati ba, da niyyar ka kawo gyara. Amma first abin da za a ga za a yi tackling ɗinka, eliminating ɗinka, a rufe maka baki. So gwamnatin bata zo kusa ga al'umma ba har tabba al'umma damar da za su yi saurare. Ni yanzu misali kamar Jangebe, ai ba an taɓa sace 'yan matan Jangebe ba, Matawalle jiya an so su misali. To yanzu da a ce Matawalle lokacin da ya gwamna, mu al'ummar garin lokacin mun ji daɗin abin da ya yi, ko kuɗi ya biya ko ba kuɗi ya biya ba, duk ma hanyar da ya bi, tunda har tasa ƴan uwanmu da ƙannan mu mata wanda aka sace lokacin sun dawo, to kaga za mu iya girmama shi kan cewa ya saurari menene matsalar mu.
To amma kana gwamna, babu ɗan majalisar ka ko wani wanda yake cikin gwamnatin ka, ko kuma wani hakimi ko dagaci ko sarki da zai iya zuwa ya biki ƙirji ya kalle ka huska da huska ya ce maka ga matsalar. Sannan duka wannan matsalar da ake magana ta matsalar tsaro, har ga yanzu da nake maka magana baka da record kwara guda da zai ce maka gwamnan da ka existing as existing gwamna na jiha yayi maka wata 2 cikin jihar shi. Wasu matsalolin na tsaro na gwamnati sai dai an kira gwamna an sanar da shi. Akwai garuruwan da yanzu in ma ka ce akwai matsala ko kaza, gwamnati ba za ta mai da hankali kan shi ba. Misali, yana daga cikin abin da yanzu yasa ake samun takun saƙa da sauran ƙananan hukumomi da Gusau, wanda ake ganin kamar gwamnati ta yi centralizing capital project ɗinta a Gusau kawai, wanda kuma akwai ayyuka waɗanda yanzu kwata-kwata yanzu jihar Zamfara fa babban abin da muka so tsaro. Ba mu da buƙatar asibiti jihar Zamfara, ba mu da buƙatar makaranta, saboda sai an ban mu da ranmu ne za mu iya zuwa makaranta mu yi karatu ko mu shiga asibiti mu nemi lafiya. To ba a bakka da ranka ba, ta ina ka ga hanyar da har ma za ka samu natsuwar zuwa makaranta ko ka samu natsuwar da za ka ce ka je asibiti? So mu ni personally, tun da yanzu ana magana ce nan a madadin ni da ni ƴan uwana waɗanda suke garin Jangebe, ni na ina ba da gudunmawa ta a zo a yi sulhu, saboda yaƙin da aka ce ana yi ba shi aka yi ba. Yanzu recently kwanakin baya ba an shiga Jangebe ba, an kashe muna askarawan mu har su takwas, gami da wasu mutum biyu waɗanda suka je yin aikin gona da aka ritsa su aka haɗa suka zama su 10. Amma askarawan mu waɗanda har kwamandan su Baba Bello Dogo an kashe su su takwas. Amma har yanzu da nake maka magana babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka ɓangaren iyalansu. Babu wani mataki da za a ce gwamna directly ya samu access da mu al'ummar garin Jangebe, ya zo ya tako kafa matsayin shi na shugabanmu, da mu duk wanda ya zaɓi Dauda a lokacin da ya zaɓe shi yana kyautata mishi zaton cewa mutum ne mai tausayi da zai iya sau jin saurare, kuma yana da tausayin da jin kan al'umma, wanda mu abin da muka kyautata mishi zato kenan. So misali a ce an yi wannan abu, amma har yanzu ga inda ake. Sannan yanzu garin Jangebe ta kai yanzu da Gusau kana iya hawan mota kowane lokaci ka zo garin Jangebe, amma yanzu in za a taya sai dai a haɗu mutum huɗu, uku, biyar a biyo hanya, kuma ko shi rana rana. Akwai lokacin da in kuka biyo za a ce ku jira, yau ba za a fita ba. Haka ake. Kuma yanzu garin Jangebe baka isa kai tafiyar kilomita 1 ba daga garin Jangebe ka ce kana son daji. Duka uwayenmu da kakanninmu suna nan zaune, ba su noma, ba su komai. Kuma ba mu da kasan jihar Zamfara, ba mu da kasuwanci. Babban abin da al'ummar jihar Zamfara ta dogara gare shi shine maganar aikin gwamnati da kuma magana ta noma. To noma yanzu bai yiwa. To kuma ita magana aikin gwamnati ita kanta zan yi emphasizing, zan ɗan ita kaɗan kan maganar sulhu. Shi magana aikin gwamnati in ka ɗauke shi ka cokan shi kan shi yanzu, in ka ɗauki standard kan abin da ake ciki jihar Zamfara, ai ba abu ne wanda ake tafiya kan daidai ba. Akwai ƴan uwanmu da waɗanda suka yi mulki tare da gwamnatin Matawalle, waɗanda gwamna na zuwa duk wanda BVN ɗin shi ta yi reading ya taɓa riƙa any political assignment lokacin Matawalle, gaba ɗaya aka dakatar da su. Akwai ma'aikatan da da dama suna nan an kore su, ba su da salary, wasu wata 8, wasu wata 6, akwai waɗanda sun yi shekara ɗaya, su ne political appointees. To bisa ga shi gwamnan mu yana gwamna mai jin kai, ni abun da nake kyautata mishi zato, mu jihar Zamfara duk wani laifi da zaka zo ka isko ma'aikaci da shi, ko misali ka ce ya biyo illegal way ko ya shigo ta wata hanya ya samu wata aiki, a standard ɗin da jihar Zamfara take ciki, wanda kowa na ƙoƙarin ya gaya za a yi ya samu ɗan abin da ya samu ya kama iyalin shi, mun wuce a wurin ma'aikaci, ko da ma'aikacin yana da wani laihin da ana iya kawar mishi da kai, saboda ba mu da wani abu da muka dogara da shi. Sai ka kawar da wannan ga kanka, ka gaya za ka yi ka gyara su, ka yi islahin su, su dawo su zama sun biyo sun ɗaya gyaru, saboda al'ummar ka ce. Yanzu mutanen da aka dakata waɗanda ba su da salary, ma'aikatan gwamnati da political appointees, yanzu ya za su yi da iyalinsu? Kuma noman gaba a yin shi. Jihar Zamfara ɗaya ce yanzu da an ci maka an yi salary ko ina sai ka gane an yi salary jihar Zamfara, saboda kowane banki ka je zaka isko layi gashi nan birjit. To ba mu da wani abu da muka dogara da shi yanzu bayan aikin gwamnati. To ya kamata gwamna, ko da ma'aikatan da aka samu da laihi, in dai laihinsu ba laihi ne wanda ya haramta ya kai ƙololuwar da a dakatar da su ba, in dai abu ne wanda gwamnati za ta iya yafiya ta kau da kai, abin da mu muka yi tunani gwamnati za ta iya yin wannan alfarmar ta kau da kai a dawo da su su ci gaba da aiki, saboda babu wani abu da ke tafiya wanda har za su iya zuwa su nemi abin da za su riƙe kansu bayan wannan. So ba mu da ɓangaren noma bai tahiya, ɓangaren kasuwanci bai tahiya, babban abun da ya rage shine wannan aikin gwamnati. Amma alhamdulillah gwamnati ta yi ƙoƙarinta da ta yi minimum wage. To amma waɗannan ɗaruruwan mutanen da aka sayan ma albashi wata da watanni, su ya za su yi da rayuwarsu? Kuma babu wata hanya. Kana kwanaki BBC ta yi, recently BBC ta ƙara ɗaukar wannan bi ta je ta broadcasting cewa ba a biya salary ba, duniya ta ɗauka, amma gwamnati har yanzu bata samar da mahita kan shi ba. To yanzu sai ka ce gwamnatin nan gwamnati ce da ka saurare ko take jinƙa al'ummar ta. To kaga kenan ba laihi ba ne idan an yi bypassing gwamnatin nan, saboda an san cewa ba za ta taɓa yadda ba. To mu yanzu mu da muka yanzu akwai Mai Biredi TV da recently aka ta attacking abun da yake shafi jihar Zamfara. Shi babban laihin shi Yana kawo issues da suka shafi insecurity, kuma ya samu ɗaukakar da yana da access da su BBC da manyan-manyan jaridunmu na ƙasa wanda za su yi magana hankalin jama'a da ƙasa ya dawo kan aga abin da ke faruwa. Wannan shine babban laifin shi.
Kuma ya taimaka Ma al'umma da dama.
Kuma ya taimaka ma al'umma da dama. So maganar jihar Zamfara yanzu ka tafi kwata-kwata jihar Zamfara, maganar ka kawo yaƙi bamu da ita. Mu sulhu shi muka so, saboda sulhun nan shi ɗaya muka ganin hanyar da za ta iya kawo mana sauƙi. Ko wace hanya za a bi a yi sulhu, kai in ma ta kama ko a ba da makamai ko ka a ba da makamai, in dai za a yi sulhu na tsakani da Allah, uwayenmu, uwayen ƙasa, gwamnoni, malamanmu su shiga, a yi zamana an samu fahimta ta juna da za a dakatar da abun da ake yi. To mu muna maraba da wannan. Sannan akwai wani bayani da Asadus Sunnah ya cewa sun samu labari akwai ƙungiyoyi irin su ƙungiyoyi waɗanda suka shahara ɓangaren Borno nan masu attacking mutane da kashe jama'a ba gaira babu dalili. Sun fara kai masu, suna abun nan, suna kai masu ziyara domin suna inviting ɗin su shiga. Kaga yanzu su suna a matsayin barayi ne, kuma waɗanda mun san duka barayin nan 'yan asalin jihar Zamfara ne, 'yan ƙasar jihar Zamfara ne a yanzu maganar da ake. To aka bari abun ya kai inda wasu za su shigo waɗanda kwata-kwata su ba Allah, babu Allah ba annabi cikin ransu, to abun zai ɗauki wata sabuwar huska ne. So maganar jihar Zamfara da matsalar security jihar Zamfara, ni ina goyon bayan 100% cewa a yi sulhu. Kuma ni matsayina na ɗan ƙarami kuma ɗan ɗanku kuma ƙananku, ina mai roƙonku da duk wanda adda wata hanya da za a iya isar da saƙo ga gwamna, don Allah a isar da ita. Yanzu kaga gwamnan mu da mai saurare ne, inda aka hito sati 2 da ya wuce zuwa sati ɗayan da ya wuce, duk inda ka shiga social media, Instagram ne, TikTok ne, Facebook ne, Twitter ne, ko ina ka je, banda Twitter saboda ita ka san sai professionals wanda da good English understanding and writing skills. To duk wanda yake using wannan social media, aka ta ko ina attacking gwamnan jihar Zamfara ake. Kuma mu ba jin daɗi muke ba, saboda shugabanmu ne. To amma matsayin shi na shugaba, da a ce shirye yake da ya sauko ƙasa ya dubi halin da mutane suke ciki, ya kamata ya saurari duk wannan attacking ɗin da ake mishi, ya kirawo uwayen ƙasa, malaman nan namu da suka, ni tunani na, malaman nan namu da suka shiga daji har aka samu wannan, ya kamata a ce nan take gwamnati ta nemo su. Gwamna ya zo ya saurare su, ya saurari korafin al'ummar shi, ya saurari korafin sarakunan shi, dagacin su, yan majalisunmu da aka dakatar, a kira su, kowa ya zo. Matsalar jihar Zamfara, matsalar security ba matsala ce wadda za ka yi da tunaninka da understanding ɗinka kai kaɗai ba, saboda abun yana on existence kamin ma ka zo on board. Kuma abu ne wanda kai har yanzu gwamnan Zamfara, understanding da aga Matawalle na matsalar tsaron jihar Zamfara, gwamnan Zamfara bai san shi ba. Wallahi understanding da aga 'yan majalisunmu na jihar da aka tsaida na ɓangaren tsaro, wallahi gwamnan jihar Zamfara bai san shi ba. Kuma ina yin wannan rantsuwa, kuma ina da yaƙini da bai sani ba. To kaga matsayin shi na shugaba, kuma shugaba an san shi da yin adalci akan komai, sai ya kira kowa a zo a zanna, wace hanya tafi dacewa, sai a yi sulhun nan a yi. Ko mutum lokacin da ya sulhu, ba yi sulhu gaba gaɗi ba ne garan kanshi, sai da ya kira jami'an tsaro, ya kira sarakuna da kowa, aka ga cewa babu wata hanya da ta rage face a yi sulhun nan, sannan ya shiga ya jagorancin wani sulhu. Illa dai abin da ni nake zargi shine wacce hanya aka bi kan yin sulhu. To ni ina kyautata zaton da yarda Allah, da yarda Allah, wannan hanya da aka ɗauko ta yin sulhu, in dai gwamnan mu da sarakunan mu da uwayen mu da malaman mu za su shigo gadan-gadan, malaman mu na ƙasa gaba ɗaya kowa ya shigo. Waɗannan mutane da ke wannan ta'asar ba wai baƙi ba ne, 'yan ƙasa ne kuma 'yan ƙasar jihar Zamfara ne. A saurari kokensu, menene matsalar su? Ka hita batun wai ga matsalar da suka yi, sun mawa na faɗi, sun kashe wani. To duk wannan abun in ya sa zuciyarka ta hankalin ya tahi kan maslahar waɗanda ba a kashe ba, to zaka ga gwanda a yaƙe su. Amma waɗanda suke da ransu, zaka ga waɗanda suke da ransu yanzu maslahar su zaka duba. Abun da ya faru ya riga ya faru. Shi sulhu in za a yi shi ba a duban abun da kai, saboda ko da ma Allah subhanahu wataala in ya tashi yafe maka, zai yafe maka ne kawai, bai duban mai state ɗin da kai, saboda afallahu amma salaf. Sa duka annabi yana cewa inda dukkaninku masu kuskure ne, amma Allah shi ke gafarta kuskuren, ba shi ke gafarta kuskure, kuma ku nemi gafarar shi zai gafarta muku. To in za a yi sulhu ba za ka tsaya tunanin wai ai kwanakin baya ka shiga gari kaza, ka ƙona gari kaza, ka tada gari kaza, saboda yanzu ana dubin maslaha ne. Kuma mu maslahan nan ita ce kawai mahita gare mu. A bar uwayenmu da ƴan uwanmu da ƙannenmu da suke zanne gida su fahimci ya su samu sauƙi, su samu sa'ida. Kuma duk wanda zaka ji ya zo directly ya yi attacking cewa ba a sulhu kawai ai yaƙi ai yaƙi, bai fahimci matsalar jihar Zamfara ba ne, ko kuma bai da ƴan uwa ƙauyukan da wannan abin ya hana. Ni yanzu yayan mahaifina saura kaɗan Allah ɗaya tsallakar da shi a watan da ya wuce da an kashe shi, kuma gona ya tahi, kuma wallahi gonar daga garin Jangebe bata kai kilomita 1.5 ba.
Kaga kenan in dai har irin wannan abun zai iya faruwa, mutanen mu duk an kulle su cikin gari, noman da aka gare mu ba wanda ka iya zuwa gida ya noma. Sannan su ma'aikatan da ɗan aiki za ka samu wani yana aikin gwamnati kuma yana noma, to an hana ka noma. Sannan at the same time ɗan aikin da ya rage maka wanda za ka iya zuwa ka nemi abun da ka dogara ga shi kuma shi ma an tare. To shi yasa nake ganin ko da ma'aikatan da aka dakatar, ko da an kama su guilty, ko da an kama su da laifi, a matsayin da jihar Zamfara take ciki yanzu, an wuce fuskar da zaka ce ka dakatar da ma'aikaci don ka same shi da matsala. Amma da a ce noman mu na tafiya, kasuwancin mu na tafiya, kaga in ka dakatar da shi ka rufe wata hanya, zai iya zuwa ya shiga ta dako, ya tafi ya yi dako ko ya nema. To babu noman kuma babu kasuwancin, kuma ɗan aikin da ya rage saboda ka kama shi da laifi ɗaya ko biyu kuma ka dakatar da shi. Idan jiha ce wadda ta ci gaba wadda ma'aikacinta na da wata hanya da zai iya zuwa ya depending kanshi, to dan ka dakatar da shi wannan kana da gaskiya kuma kowa dole ya ɗaga maka kafa. Amma babu wata hanya da ta rage bayan noman nan da aikin nan. To noman ya bai samuwa, kasuwancin bai samuwa, kuma ɗan aikin da ya rage shi kenan. To ni ina ganin gaskiya a mu al'ummar jihar Zamfara sulhun nan shine mahita gare mu. Dan Allah kuma ina neman afuwa inda aka ji na yi kuskure a cikin bayani na, a yi min afuwa ko kuma a yi min gyara.
To jama'a masu sauraron mu, wannan dai tattaunawa ce da ta kasance tsakaninmu da 'yan uwa a kafar TikTok da masu goyon bayan a yi sulhu da kuma masu goyon bayan akasin haka. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya.